Bambancin bautar arifi da bambancin bautar mahajubi, shi mahajubi yana yin bautar yana sa rai shiga aljanna. Dan da za a je lahira a dan yi jinkiri ma, zai nemi wani mala'ika ya tuna Ubangiji, gaya masa muna nan fa. Wallahi kuwa mahajubi wallahi zai ce a tuna mai. Kuma da za a tambaya ce a kamar ya kuna eh, ai a can an gaya mana cewa an yi sallah za a yi kaza, kuma duk mun yi, saboda haka sakamako muke jira. Amma arifi ba zai wannan kuskure. Akwai wata kalma da na gani mai nauyi wanda wallahi in ba Allah ya sa mutum imani bai ji ta masu. Wani arifi ne ke cewa da zan zo lahira, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɓata ran, ya kalle ni ya harare ni, ya ce kalle shi, wuce ne shiga aljanna. Ya ce wallahi gare ya kalle ni ya murmushi, ya ce bawan mu kenan, wuce wuta. Ya ce wallahi na fi jin daɗin wannan, sai in wuce wuta. Matuƙar ya karɓe ni da murmushi kuma ya yadda ni bawansa ne, to in tafi wuta yayi, ya biya ni kawai da ya yadda ni bawan shi. Amma ya kalle ni ya harare ni, ya ce kalle shi, wuce je ka aljanna. Ya ce wallahi ba zan natsu ba. Amma ya kalle ni ya murmushi ya ji daɗi, sannan ya ce bawan mu kenan, wuce wuta. Ya ce ya kan to kaga yanzu wannan in ba wanda ya zama.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin ba cewa komai face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato duk mutumin da ya kwankwaɗi guba na bid'a, to ba abin da bai zai ba na rena Allah, rena annabawar Allah, rena wutar Allah, rena aljannar Allah. Sai ga waɗannan ɗan bid'ar kullum sabon bala'i suke kawo mana. Daga su ce Allah bai da tausayi, a'a za a iya taya masu zagin Allah farin ciki da zagin Allah da suke yi, a yi wa Kiristoci barka da abin da suke na zagin Allah. A'a, daga su ce maganar wato wani ya fi na Annabi, salatar wani ya fi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga Allah ta'ala ya ce yana da hannu, su ce bai da hannu. Allah ya ce yana da ido, su ce bai da shi. Wato kullum bala'i sabo, saboda me? Saboda an kwankwaɗi guba na bid'a. Kun dai ji bayanin wannan mutumin, ba komai ba ne face me? Rena aljannar Allah da wutar Allah, sannan kuma da rena ma annabawar Allah. Saboda yan uwa, ku duba Suratul Anbiya, kama ji sunan suran, Suratul Anbiya, surar annabawa. Da Allah ya kawo kissosin annabawa cikin wannan sura din, sai Allah ta'ala ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Allah ta'ala ce wa'annan annabawan da aka baka labarin su sun kasance suna gaggawa cikin ayyukan alheri. Allah ta'ala ce wa yad'una na ragaban wa rahban. Allah ce wa'annan annabawan sun kasance suna bauta mini saboda ƙaunar samun abin da ke wajena na falala da rahama da aljanna. Allah ce kuma annabawan suna bauta mini saboda tsoron abin da ke wajena na uquba da azaba. Allah da kansa Suratul Anbiya ce annaba suna bauta masa saboda ƙaunar samun rahamarsa, saboda ƙaunar samun aljannarsa da falalarsa, saboda kuma tsoron abin da ke wajensa na uquba da azaba. Allah da kansa ya faɗi wannan. Amma kun ji wannan mutum ya ce irin wannan bauta na ƙaunar samun rahamar Allah bauta ne na mahjubai. Idan suka ce mahjubai, suna nufin wato jahili wanda baya ganin abin da waliyansu arifai suke kallo. Kenan annan suna nufin annabawa mahjubai ne, wato waliyansu sun fi annabawar Allah. Kenan annabawa suna wato a bauta wa Allah saboda ƙaunar samun rahamarsa, waliyai sun fi su, kenan su kawai Allah ya musu murmushi shikenan. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga wannan akwai rena annabawar Allah. Kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa, kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari, Anas dan Malik ya ce kana aktharu du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallama. Anas dan Malik ya ce mafi yawan addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mafi yawan addu'ar Annabi kenan, ya Allah ka bani a nan duniya kyakkyawa, ya Allah a lahira ma ka bani kyakkyawa. Manzo Allah kan ce ya Allah ka kare ni daga azabar wuta. Manzo Allah da kansa yana neman Allah kare shi daga azabar wuta. Manzo Allah da kansa yana jin tsoron wutar Allah, saboda Allah ta'ala ce a ji tsoron wutar, kuma manzo Allah fi kowa bin umurnin Allah. Allah ta'ala ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara.
Allah ta'ala ya ce lahum min fawqihim zulal wa min tahtihim zulal dhalika alladhi yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Allah ta'ala ya ce wato ‘yan wuta idan suka shiga wuta, Allah kare mu, wato akwai azaba da hayaƙi na wuta a saman su, min fawqihim, a samar su, wa min tahtihim, haka nan ma a ƙasan su ga hayaƙi ga azaba na wuta na babbaka su. Allah ta'ala ce zalika allazi yukhawifu Allahu bihi ibadahu. To da wannan wutar Allah yake tsoratar da bayinsa. Kun ji wannan bidiyon suka ce su ba su tsoron wutar Allah, inda zai musu murmushi ya jefa su a wutan, ba su tsoron wutar nasa. Dan Allah wannan rena Allah ne ko ba rena Allah ba? Rena wutar Allah ne ko ba rena wutar Allah ba? Allah na cewa da wannan wutan yake tsoratar da bayansa, su kuma suna ba su tsoron wutar da yake tsoratar da bayin nasa. Kuma suna cewa Allah ba ma tsoron wutar naka da kake tsoratar da bayin naka da shi, mu kai mana murmushi kawai ka kai mu wutan kaso. Wannan ba rena Allah ne da wutar Allah ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na cewa fattaquna, Allah na cewa ku tsoraci wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu, ku ce ba kwa tsoron wutar. Allah ya ji tsoro ko ku ce ba kwa jin tsoro, kawai muku murmushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ƴan uwa kuma duba ku ga, yani mu ahli sunna muka ce Allah yana murmushi, murmushi irin wanda ya dace da shi. Amma ƴan bidi'an nan suka ce Allah baya murmushi, suka ta musu, hadisai fa sun zo akan haka, suka ta musu, suka ce Allah baya murmushi. Kwanaki can Abul Jahalati beran faida ya fito ta hauka saboda ahli sunna sun ce Allah ta'ala yana murmushi, ba su yarda ba. Amma kun ga yanzu da suka zo tallata bid'ar su sun yarda Allah na murmushi. Dama haka suke, Allah ya faɗi magana ba za su yarda ba, manzon sa ya faɗa ba za su yarda ba. Lokacin da suka zo tallata bid'ar su to za su yarda da maganar. Saboda me? Bid'a kina ya lalata ƙwaƙwalwa, ba su ganin kimar yani maganar annabawan Allah, ba su ganin kimar maganar Allah ma sai maganar bid'ar su da waliyar bid'ar su. Allah Ubangiji ya kare mu. Ku ji wani misali, wai wani arifi na cewa shi da Allah ta'ala zai harare sa ce masa ya tafi aljanna ba so, goma Allah ta'ala ya masa murmushi ya ce masa ya tafi wuta. To ai wannan misali ne ma na banza, bayan da za a yi Allah ta'ala ya harari dan wuta, bayan da za a yi Allah ta'ala ya harari dan wuta, Allah ta'ala ya harari dan aljanna, bayan da za a yi Allah ta'ala ya harari dan aljanna, Allah ya harari dan aljanna. Kaji su sun ce ma Allah yana harara. Kai to yani lokacin da fa ahli sunna suke, ko in ce ma mumini na gari yake bauta Allah saboda ƙaunar samun rahamar Allah da aljannar Allah, ba wai fa ni'imar kaɗai yake hangowa na gidan aljanna, matan gidan aljanna, hurul aini, yani giyan gidan aljanna, kaza kaza ba. A'a, yayin da mumini yake bauta Allah saboda samun aljannar Allah, ma'ana yana hararo abin da ke gidan aljannar, ya san idan fa ya shiga gidan aljanna din, Allah ta'ala zai masa murmushi, Allah zai so sa, Allah zai yarda da shi, zai ga Allah, Allah zai gansa, zai makotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abinda ahli sunna ko bawan Allah na gari mumin yake hangowa kenan, ba wai ni'iman gidan aljannan kaɗai ba, ya san Allah zai yarda da shi inda ya shiga gidan aljannar, Allah zai ƙaunace sa, Allah zai so sa. Abinda yake hangowa kenan. Bayan da za ka shiga aljanna kuma Allah ta'ala ya harare ka kamar da kuke faɗa. A shi yasa zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abu Sa'id Al-Khudri, lokacin da yan aljanna suka shiga yan aljanna, Allah ka samu ciki, Allah zai ce wa yan aljanna hal raditum, ya ku yan aljanna shin kun yarda? Yan aljanna su ce me ya same mu ya Allah da ba za mu yarda ba? Allah ce abin da na baku duk yayi daidai. Aljanna su ce ya ba za mu yarda ba ya Allah, komai yayi daidai. Allah ta'ala ce ala utikum afdala min zalik, Allah ce ba zan baku abin da fi aljanna nan daɗi ba, ba zan baku abin da fi aljanna ba. In aljanna suna mamaki, yanzu akwai abin da fi aljanna nan daɗi? Wallahi bayin Allah, idan muka shiga aljanna saboda daɗin aljanna ko za mu manta cewa akwai abin da fi aljanna daɗi saboda daɗin aljannar. To sai Allah ta'ala ce wa aljanna shin ba zan baku abin da fi aljanna daɗi ba? Su ce wa ayyushin afdalu min zalika ya rabbana, me fi aljanna nan daɗi? Sai Allah ta'ala ya ce uhillu alaikum ridwani fala askhatu ba'dahu abadan. Sai Allah ta'ala ya ce na yarda da ku, ba zan yi fushi da ku ba har abada, na yarda da ku. Kenan idan ka shiga aljanna zaka samu wannan yarda na Allah. Kenan lokacin da mumini yake bauta Allah saboda ƙaunar samun rahamar Allah, ya san idan ya shiga aljannar Allah zai ƙaunace sa, Allah zai yarda da shi, Allah zai masa murmushi, Allah ta'ala zai kalle sa ya kalli Allah. Yani ba wai kawai daɗin gidan aljannan mumini yake hangowa ba. Da haka wannan maganar nasa ba kuma face rena wutar Allah da aljannar Allah. Ubangiji Allah kare mu da bid'a. Da haka ana bauta Allah saboda wato tsoronsa, saboda ƙaunarsa, saboda fatan abin da ke wajensa na rahama da kuma tsoron abin da ke wajensa na azaba. Ubangiji Allah kare mu da azabarsa, Ubangiji Allah ba mu aljannarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.